Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma CEDEAO ta dai koka akan yunƙurin jamhuriyar Nijar na fara gwajin makaman da suka so daga ƙasar ta Rasha, yayin da ECOWAS ɗin ta gargaɗi jamhuriyar Nijar da akan cewa ta yi takatsantsan gurin fara amfani da wannan makamai, kuma kazalika ta yi takatsantsan gurin fara amfani da gwajin makamai saboda abin da zai je ya dawo. Kuma kazalika ta ƙara kira ga ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da kan cewa har yanzu dai ba su daga gare su ba batun dawon cikin ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Har kuma za a riƙa dai masu sauraro za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta fara shiri domin ganin an samu wadatattun abinci a jamhuriyar Nijar da ƙarƙashin jagorancin Brigadier Abdulrahman Sani, yayin da dai aka fara daga jihar ta Difa, inda a nan akalla sama da mutum 12,000 ne dai za dai su amfana da yunkurin da ake domin ƙara tabbatar da abinci da kuma bunƙasa tattalin arziki da gwamnatin ƙasar take yi, musamman ma kan bashin dala miliyan 400 da ta ciyo daga ƙasar ta China, wanda dai za a biya cikin shekara ɗaya. Za a dinga cire wasu kaso mai kauri cikin ƙasar ɗanyen man da za a dinga ɗibawa a jamhuriyar Nijar ɗin. A sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin, kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya da irin abubuwan da ke kai kawo a ƙasar ta Najeriya da kuma Mali da kuma ƙasar ta Burkina Faso. Amma ba sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, don wannan shine dai farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO sun dai ba wa ƙasar ta Nijar shawara da kuma gargaɗi akan cewa kamata ya su fara takatsantsan a gurin yunƙurin gwajin makaman da suka so da ƙasar ta Rasha, saboda gwajin makamai dole fa sai an lura, kuma kazalika dole sai an yi takatsantsan. Yayin da dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta bayyana kan cewa tabbas zuwan sojojin Rasha ƙasar ta jamhuriyar Nijar hakan ba abu ba ne wanda ya dace, domin akwai yiwuwar ba lalle ba ne sojojin su amince su mai da mulki ga fararen hula nan da ƙanƙanin lokaci, domin dai ana ƙoƙarin saisaita abubuwa ne a jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Amma kuma ƙasashen guda uku ƙawancen su na ƙara ƙarfi tsakaninsu da Rasha, yayin da kuma suke ƙara ƙarfi a ƙawancen su na ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato AES. Ƙungiyar ECOWAS dai ta ba wa gwamnatin Nijar shawara da kan cewa idan za ta fara gwajin makamai da kuma sojojin Rasha da suka zo domin fara gwajin makaman, kamata a natsu a duba guraren da suka dace domin fara aiwatar da gwajin makamai, saboda illatar al'umma da kuma illatar muhalli. Sakamakon ba haka kawai ake gwajin makamai ba, dole sai an yi takatsantsan tare da kuma da bin wasu dokoki saboda kare rayukan al'umma da kuma kare dukiyoyin al'umma, saboda abin da zai je dawo. Ana dai sa ran cewa gwamnatin Nijar dai za ta fara gwajin makaman da ta siyo ne dai a ƙasar ta Rasha a nan da ƙanƙanin lokaci. Sai har yanzu dai ba su bayyana a ranakun da za su fara gwajin makamin da suka sayo ba. Kuma kazalika gwajin makamin dole ne dai sai an yi su da sojojin ƙasar ta Rasha. Akalla sojojin Rasha dai sama da sojoji guda 100 ne dai suka shigo cikin birnin na Yamai da ke ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin nuna wa sojojin ƙasar ta Nijar irin hanyoyin da za su bi wurin amfani da wa'innan manya-manyan makamai da suka siyo daga ƙasar ta Rasha. Hakan na ƙara nuna cewa tabbas dangantaka ne na ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin Rasha da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar, domin dai tabbas Rasha ta ba wa Nijar makaman da suka dace, kuma kazalika makaman da gwamnatin Nijar ɗin ta zaɓa tana buƙatar ta siya ita aka siyar ma, ba kamar irin yadda gwamnatin Nijar ta saba siyan makamai a baya ba. A ji ana ba su makamai masu ƙotan katako, makaman da yake hannun 'yan ta'adda ya fi makaman da gwamnatin Nijar ɗin take rabawa jami'an ta domin tabbatar da tsaro. Hakan ne dai ya sa sojojin suka ga cewa tabbas ya zama dole da fara canza sabon salo gurin hanyoyin da suke ganin ya dace domin kare al'ummar ƙasar da kuma ƙasar tasu ta jamhuriyar Nijar. Hakan ne dai ya sa su gaza ko ina ba, suka garzaya Moscow da kuma ƙasar ta Iran. Halin da ake ciki dai na Rasha dai ya zo birnin Yamai, yanzu dai saura makaman da aka so Iran ne, shi ma ana dai sa ran nan ba da jimawa ba kuma dai makaman za su garzo zuwa cikin jamhuriyar Nijar ɗin. Gwamnatin Nijar ta ɓullo da sabon shirin tunkarar matsalar abinci. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ƙaddamar da wani aikin gyara gonakin noman rani a Difa domin tunkarar matsalar ƙarancin abinci da ke neman jefa rayuwar al'umma cikin halin halin ni'asu a ƙasar ta Nijar. Wannan shiri dai ana ganin zai tallafa wa sama da manoma aƙalla 12,000 ne a yankin Difa kaɗai. A yankin Difa aƙalla sama da manoma 12,000 wannan shiri zai ƙara tallafa musu, musamman ma a fagen noman rani, domin ƙara ingantar abinci da kuma samuwar abinci sakamakon ƙarancin abinci da ake fama da shi, musamman ma dai a lokacin rani. Hakan ne dai sa gwamnatin ta fito da wannan sabon tsarin na gyara gonaki domin manoma su amfana, kuma kazalika idan suka amfana su ciyar da ƙasa. Domin fa tabbas kowa a rayuwa dole ne ka yi takama da manomi, sakamakon manomi dai shi ke noma abin da ake iya ci. Matsayin idan manoma suka daina noma kuma idan manoma ba su samu kulawa da gwamnati ba, to fa dole kayan abinci yayi tashin goron zabi, kuma kazalika dole a shiga yunwa. Amma matsar idan gwamnati ta duba rayuwar manoma, to fa tabbas bi izinin Allah ta'ala za a iya samun wadatattun abinci a ƙasa. Hakan ne dai yasa aka fara da jihar ta Difa, inda ake fara sama da manoma 12,000 ne a yankin Difa kaɗai za su amfana. Masana na ganin wannan shirin zai taimaka sosai wajen samar da isasshen hatsin da zai wadata al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma har su iya ba wa makwabtan nasu. Har yanzu dai idan kuma muka koma ƙasar ta Najeriya, inda dambaruwar siyasa musamman ma dai a jihar Kano ke nema cewar ƙara ta'azzara, yadda shaƙiyanci ke neman kunno kai a siyasar jihar Kano. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce har gobe shine shugaban jam'iyyar APC, duk da hukuncin da alƙalan babban kotun jihar Kano ya zantar na cewa ya daina bayyana kansa a matsayin mamba a cikin jam'iyyar. A taƙaice dai a jihar Kano dai an dakatar da Abdullahi Umar Ganduje a matsayin sa dai na jam'iyyar APC. Sai dai tsohon gwamnan na Kano Abdullahi Ganduje ya ce sun rubuta takardar koke kan alƙalin da ya tabbatar da dakatarwar da aka yi masa, tare da sanar da jami'an tsaron ƙasar cewa wanda ya bayar da sanarwar a dakatar da shi cewa sojan gona ne. Ya shaida wa gidan jaridar BBC cewa abubuwan ne da suke faruwa abubuwa ne waɗanda dole sai mun tashi sosai da sosai, domin sabon shakiyanci ne yake nema ya shiga dimokuraɗiyya a Najeriya, musamman ma dai a jihar Kano. Haka zalika dai kuma a ƙasar ta Najeriya kotun ta tsare mutane akalla mutum 29 da ake zargi da fafutukar kafa ƙasar Yarbawa ta Biafra a ƙasar ta Najeriya. Kotun majalisar ta Iyagu da ke Ibadan ta bayar da umarnin a tsare mutum 29 da ake zargin masu fafutukar kafa ƙasar Yarbawa ne saboda yadda suka yi wa harabar sakatariyar jihar Oyo ƙawanya. A ranar Laraba ne dai aka gurfanar da mutanen saboda zargin su da hannu a harin da suka kai kan sakatariyar da kuma ofishin gwamna da bai yi nasara ba. A baya bayan nan wasu mutanen da suka rufe fuskoki su ne suka yi jiran mikiya a sakatariyar jiha ta Oyo, inda suka kafa tutar su kafin jami'an tsaro su tarwatsa su. Gidan jaridar Banda ta ke ƙasar ta Najeriya ta rawaito cewa mutanen waɗanda ke fuskantar tuhume-tuhume bakwai sun haɗa baki da cin amanar ƙasa da kuma shiga haramtacciyar ƙungiya ta riƙe makami cikin jama'a da kuma aikata abin da ka iya kawo barazana ga zaman lafiya da kuma mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Mutanen da ake zargi har da wata matashiya da manyan mata biyar an tsare su ne a gidan gyaran hali da ke Ibadan bisa umarnin babban majistare Olabisi Ogunkanmi. Daga bisani kuma mai shari'a ya ɗage sauraron ƙarar zuwa 1 ga watan Agusta da za mu shiga. Tabbas a ƙasar ta Najeriya dai har yanzu dai ana cigaba da fuskantar ƙalubale da dama, wanda har yanzu dai gwamnatin tana iya bakin ƙoƙarinta domin kawo ƙarshen irin matsalolin da suke addabar ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai gefen taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma gefen taɓarɓarewar tsaro. Amma dai yanzu alhamdulillah dai gwamnatin ta sako dala a gaba, yayin da dai yanzu dala ta fara karewa wa wasu a ƙasar ta Najeriya, kuma kayan masarufi dai ana ƙarin da izinin Allah ta'ala za su fara sauka, duk da al'umma suna ta ƙorafi akan cewa 'yan kasuwa sun dogara da dala. To fa yanzu dala ta kai, amma kuma yanzu su bi sauke kayan masarufi. Amma sai dai kuma an ce a wasu gurare kalilan kan abinci dai sun fara sauka, amma a wasu guraren kuma an ce har yanzu dai kan abinci ma sai dai da ƙari, yayin da kuma har yanzu dai mai fetur a ƙasar ta Najeriya har yanzu dai babu kama kafan yaro, kusan dai kullum dai man fetur har yanzu dai an gagara daidaito man litar. Allah ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka kawo mana sauƙi a ƙasashenmu da kuma yankin Afirka baki ɗaya. Allah ka tabbatar da zaman lafiya a ƙasashen mu Nijar, Najeriya, Mali da kuma Burkina Faso da kuma sauran ƙasashe na musulmai game da kuma ka haɗa kawunan a yankunan Afirka, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare. Sai dai akwai shugabanni da kuma Yahuda da suke yunƙurin raba kawunan al'umma, wanda har yanzu dai suna ci gaba ne da raba kawunan al'umma da ba su abubuwan da bai dace ba domin aikata abubuwan da ba su dace ba a cikin ƙasa.